بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله، رسول الإنسانية ومعلمها، وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yau Juma'a, babbar rana wacce take wato 7 ga watan Ramadana, miladiya ko hijiriya 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan Maris na miladiyar 2025. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan zawiya mai albarka da ke kwarin Ɗan Goma, Tudun Jukun Zaria, Kaduna State, Nigeria, insha Allah, a inda muka tsaya a cikin Suratul Baqara a jiya a aya ta 246. Insha Allah, arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce da su inna ayata mulkihi, haƙiƙa ayoyin mulkin sa, haƙiƙa ayoyin mulkin sa, inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu, wato shine yana daga cikin ayan mulkin wato Taluta, shine an ya ce kuma tabutu, shine wato wani akwati ya zo muku, wannan akwatin nan ya zo muku, fihi sakinatun, wanda a cikinsa akwai natsuwa gare ku da kwanciyar hankali daga Ubangijinku, fi sakinatun min rabbikum wa baqiya, da kuma ragowar mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, ragowar ababen da wato Annabi Musa da Haruna suka bari, wato alin Annabi Musa da Haruna suka bari, tahmiluhu mala'ika, Allah ya ce mala'iku za su ɗauko shi su kawo shi. Inna fi zalika, Allah ya ce hakika a cikin hakan la'ayatul lakum, hakika akwai aya ta ishe ku aya, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'minai ne da gaske, in kuna kun yi imani da Allah da gaske, da yadda da abin da kuka yi niyyan yi na yaƙi da kuka nemi a baku a sarkin da zai muku wato jagorance ku a je a yaƙi. A wannan ayar muna nan dai cikin ci gaba da kissar wato Talut Shawil bin Qais, wanda yake tare da annabi Allah wato Ashmawil, ko kuma duk da mun ce wasu malamai sun ba kawo maganganu da yawa akan cewa ko shine ko waninsa ne. Ala kulli halin dai, tare da kuma wannan wato mutanen Jaluta, wannan Amalikan nan waɗanda suka yaƙe su. A ayar da ta gabata da Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika.
Mun ji duk abin da ya faru da aka ce musu an sanya musu Taluta ya zama mai sarki. Shi Taluta kuma gashi ɗan ɓangaren, wato daga cikin tsatson Bunyaminu ya zo, wato ɗan uwan Annabi Yusuf. Bayan kuma mulkin yana daga wato tsatson su Yahuda, ko kace su wato Annabi Yusuf alaihi salam. Don haka shi bai cancanci mulki ba a iya tunaninsu, a lissafinsu. Shi yasa sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Ta ya za a bashi mulki? Ta ya za a iya mulke mu, ya zama yana da wato jagoranci a kanmu, bayan mun muka fi shi cancanta? Gashi kuma ba shi bai da dukiya, ba a bashi dukiya ba, shi ba mai kuɗi ba. Har Allah ya gaya musu inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi. Allah ya ce shine ya zaɓe shi, ya bashi, ya ga dama, ya ƙara masa yalwar ilimi, sani na yaƙi, ya ƙara masa yalwa da wato iko, girma da wato daraja na fifiko na ƙarfi. To a wannan Allah subhanahu wa ta'ala har yake gaya musu a ƙarshen ayar cewa wallahu wasi'un alim. Haƙiƙa Allah shine mai yalwan arziki kuma wato masani game da abin da ya fi dacewa da wanda ya fi dacewa ya zaɓa da yadda zai yi da su shi Taluta ɗin, tunda sun ce sai mai kuɗi, bai da kuɗi an bashi da sauransu. To Allah ya ce shi masani ne, shi ya san abin da ya cancanta akan haka. To a wannan aya ta yau, a wannan aya wato da aran ma ya karanta yanzu, da Allah ya ce wa qala lahum nabiyyu, sai annabin su ya ce da su, nabiyuhum, wannan annabin dai da muke magana akai, ko dai annabi Ashmawi ko waninsa kamar yadda malaman tafasir suka kawo. Wato sai ya ce da su wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki. Su banu Isra'ila a lokacin da suka ga cewa fa an face musu Allah ne ya zaɓe Talut, shi wannan Shawil bin Qais din, Allah ne ya zaɓe shi kuma ya masa waɗannan fifikon, dan haka bayan da suka iya, to sai suna neman tabbaci a ba su aya. Wa ma ayatu mulkihi wa ma barahinu mulkihi, shikenan wal hujjat, suna neman dalilin, to ya za mu yadda yanzu, me dalilin da zai tabbatar mana? Kamar yadda can annabi wato annabin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa yana wato annabi Yahya, annabi Zakariya, afwan, hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. A can dai da Allah ya ce inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, da aka zo sai yake cewa rabbi, wato yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi aya, rabbi ja'alni aya. Allah yake gaya masa. Duk ana samun irin wannan idan mutum in abu ya zo sai a ce to ina ayar, me abin da zai tabbatar mana, mu ƙara hankalin mu ya ƙara kwantawa akan wannan. Dan haka sai suka tambayi annabin Allah a ba su ayar da zai tabbatar da mulkin Talut. Shine sai annabin ya ce musu wa qala lahum nabiyyu, sai annabin su ya ce da su inna ayata mulkihi, hakika ayoyin mulkin, wato ayan mulkin wato Taluta Shawil bin Qais, shine ayyatiyakum tabut, shine wannan tabut din ya zo muku, wato wannan adakar ko kace wannan akwatin ya zo muku. Sai aka yi magana da siga na wato abin da aka sani. Malamai suka ce wannan akwatin, wasu suka ce shine akwatin da aka sanya Annabi Musa a ciki yayin da Allah ya yi wato yake cewa wa auhayna ila ummi Musa ko an menene an ardihi an ardihi fa iza khifti alayhi fa alqihi Fil yam.
ألقيه في اليم.
To wannan wato akwatin nan da aka sa Annabi Musa a ciki, aka sa shi a cikin ruwa har ya zai gewayo zo wajen Fir'auna.
Bayan yana nan yana kashe 'ya'yansu akan gudun kada a samu Musa alaihi salam, sai Allah ya ce nuna masa bai iya ba, sai ya zama da shi zai a cikin tuwon gidansa Musa zai da za a rini Musa alaihi salam. Don haka wasu suka ce wannan shine akwatin, wasu kuma suka ce a akwati ne da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Adamu tun daga kaman mai tafsirul Khazin ya kawo wannan maganar shi cewa akwati ne da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Adamu tun daga nan ɗansa shi ya gada, aka zo haka dai annabawa suka dinga gada har sai da aka zo wannan lokacin. To wannan akwatin ya kasance yana tare da banu Isra'ila a matsayin wani abu da suke ɗauka, wani babban abu, suna girmama shi, suna ɗaukan shi abu na wato wanda in yana tare da su duk yaƙin da suka je sai sun samu nasara. Kamar yadda muka kawo maganan Khalid bin Walid radiyallahu anhu da ya ɗauki, aka ce da aka je yaƙi aka dawo, an zo yaƙi an baro wajen dan a dawo a je a yi shiri. Yaƙi abu ya wato yaƙi yayi yaƙi, aka dawo gumurzo iya gumurzo, ya zo ya ce ai za a koma yaƙin nan. Alhalin mutane wasu da yankakkun hannaye, wasu da ko ina ciwo dai ba a je an huta ba. Har aka tambayi aka je aka koma dai, ashe dalilin shine akwai silin gashin manzo Allah guda uku a cikin hularsa ta yaƙi. To shi ma nan wani abu ne da yake nuna mana irin yadda duk abin da yake ta'allake da bayan Allah ake girmama shi. Shi yasa duk wani abu, duk wani abin da yake ta'allake da bayan Allah ba wani laifi ba ne dan ka wai inda laifi ne da ba a nuna mana cewa wannan akwatin za mu zo mu ji irin abubuwan da suke ciki da sauransu da yasa har ma ake wato ya samu irin wannan ɗaukaka da girman. Don haka Allah yake gaya musu cewa to wannan akwati, to akwatin yana tare da su tsawon lokaci, sai ya zamana tsabar saɓan Allah da kaucewa fitra, sai aka dinga dama mun kawo lokacin su Annabi Ilyas da Yasa duk a bayan su Annabi Musa suka zo. To su duk an dinga aiko su ne saboda banu Isra'ila taurin kansu, in sun aka ba su wani lokaci sai su ƙara bauɗewa. Mutanen da gaban ma Annabi Musa ma yana raye ma daga ya je ya gana da Ubangiji ya dawo suka koma bautan dan mariki kamar yana karanta a baya, balle ma an ce ba annabin a tare da su. Dan haka aka yi ta aiko musu da annabi. To a cikin wannan yanayin ne suka saba wa Allah har Allah ya sallaka musu waɗannan amalikan, mutanen Jaluta kenan. Shikenan suka zo suka yaƙe su har ta kai ga wannan akwatin an ɗauke tana ɓangaren wancan. Kamar dai yadda muka sani a masarautu nan, akwai masarautar da aka ce har yanzu kambunta tana hannun wata masarauta a nan ƙasar, wanda aka ce lokacin an yaƙe ta ne, ni ban ce waje kaza ba ne ko waje kaza ba, amma mun karanta a tarihi. Eh, kada to shikenan, kamar an ce Kanawa ne ko ba Kanawa a nan ko a kan ko Allah. Ala kulli halin dai, wato wani abu ne da suke gani shi da girma, don haka an kama. Don haka wannan suna nan suna ta shirye-shirye ya za a yi su je su yaƙe su, su karɓo wannan abin nasu wanda suna ganin shi da girma. Kuma bugu da ƙari sun faɗa a waccan ayan ta baya, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Dan haka wannan abin da ake musu, ga wannan ga duka ga tsinka jaka, wannan abin nasu na wajensu, kuma suna ta yaƙan garuruwansu ana gamawa da su. An ribace musu kusan wato ‘'ya'yan annabta kusan mutum 440. Duk wannan abin, don haka suna ta shirye-shiryen za su je su yaƙe su, har suka nemi a aiko musu da sarkin nan da jagora, kamar yadda muka ji a ayoyin baya. To shine wannan akwatin da suke shirye su je su nema, sai Allah ya ce musu to inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Allah ya ce to daga cikin alamomi, aya da zai nuna muku, tabbatar muku da mulkin nan da kuke inkarin ya zama ga Taluta, abin da zai tabbatar muku da shi shine an ya ce kuma tabutu, shine wannan akwatin ta zo muku. Ta ina za ta zo? Allah ya ce in ta zo wacce take fihi sakinatun min rabbikum, Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Yace a cikin akwatin nan wanda akwai sakina, wato natsuwa gare ku. Wasu malamai sun fassara wannan sakina din da ababe da yawa. Daga cikin dai mafi shahara da wato mafi shahara da inganci, duk da dai ba wani nasi karara da ya nuna ainihin me ake nufi da shi, amma wanda ya fi shahara shine cewa sakina na cewa duk inda in akwatin na tare da su, to kawai za su samu natsuwar rai. In nasara ne suke nema, da su roƙi Allah sai Allah ya tabbata. Don haka Allah ya ce fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyya. Allah ya ce da ragowar baqiyatun wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, da ragowar wasu ababe da wato alu Musa wa alu Haruna suka bari. Malamai suka ce alu Musa wa alu Haruna ana nufin su kansu Musa da Haruna din. A wato a nan wasu malamai sun kawo akwali shi ma da yawa, suka ce sandan Musa da Haruna, wannan sandan da Allah yake ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa fiha ma'arib ukhra ɗin nan, suka ce ita ce. Suka ce a'a, ai sandansa ne da rawanin dan uwansa Haruna da yake cewa Haruna akhi usbid bihi azri, wannan Haruna alaihi salam wa alaihi salam wa ala nabiyina afdalus salawat wa taslim sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka sai suka ce to ai a Allah ya ce daga cikin wannan akwatin akwai wato sakina gare su da kuma ragowan ababen da waɗannan annabawan suka bari. Allah ya ce tahmiluhul mala'ika, mala'iku za su ɗauko wannan akwatin su kawo. Nan ma akwal da yawa, akwai wanda suka ce su mutanen ne a can garin waɗanda suka yaƙe su din, tunda mushrikai ne, sai suka ɗauki akwatin suka kai wani guri na bautan gumaka. A wajen sai Allah subhanahu wataala, saboda tsarkin ababen da ke cikin akwatin, kuma Allah baya son abin ya zauna can, da kuma nufin Allah na dawo da akwatin, sai ya sallaka musu annoba. Suka gama binciken su sai suka gane cewa lalle fa samu akwatin a wajen shine zama da biyu. Don haka sai wata mata ta gaya musu cewa to wata irin masu ilimin irin wannan ulum din, ta gaya musu cewa in fa ba akwatin nan kuka fitar ba, wallahi ba za ku samu sauƙi ba. Shine babu ba dan Allah ba, haka nan dole suka rabu da akwatin suka ɗauke shi. A wani ƙauli shine malamai suka ce suka samu dabba shanu haka masu jan kaman abu, suka ɗaura musu, sai suka kaɗa su cikin jeji kawai suka ci gaba da tafiya. Allah cikin ikonsa sai ya sanya mala'iku suka dinga wato yi masu jagora har da sai da suka kawo su inda banu Isra'ila suke. A wani ƙaulin kuma suka ce kamar Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu shi ya ce a'a, ai mala'ikun ma suka ɗauko akwatin kawai, an gan shi ne bainas sama'i wal ardi, kawai suna saukowa da shi. Tahmiluhu al mala'ika. Ala kulli halin dai, imma a wancan ma'anan ko a wannan, in a wancan ne to tahmiluhu al mala'ika yana nufin mala'iku suka koro wannan dabbar suka seta ta har ta zo wajen, ko kuma tahmiluhu al mala'ika, mala'iku suka ɗauko akwatin nan da kansu suka kawo suka ajiye, kawai sai dai aka ga akwatin nan ya sauko. Shikenan ya ɗauko su, kuma da ya tashi da akwatin ya tashi zuwa sai ya zo gidan shi Talut wanda ake san, wato wanda Allah ya zaɓa musu ya ayyana a matsayin sarki, a matsayin malik. Allah sai ya ce da su inna fi dalika, haƙiƙa a cikin hakan, a cikin wannan abin da zai faru na mala'iku su kawo muku akwatin nan da dama kuke nema, wanda kun san akwatin nan kowa ya san tarihin shi a wajen ku, kowa akwatin nan ya san darajarsa, ya san in ba Allah ya zaba ba, ba yanda za a yi waɗannan ayoyin su tabbata. A can a baya an gaya muku alamomin nan, an gano shi na tsawon sandan nan da wane ne. An zo an gaya muku cewa yanzu za a kawo muku a wato a akwatin nan. Duk an gama muku waɗannan abubuwa, an gaya muku ma abubuwan da suke ciki da kuka sani. To Allah ya ce inna fi zalika, hakika a cikin hakan la'ayatun lakum, akwai ayoyi gare ku, akwai aya gare ku, hujja bayyananniya gamsasshiya gare ku, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance da gaske ku mu'minai ne, ku masu gaskatawa ne ga lamarin Ubangiji.
Allah da ya ce ya zaɓe shi, ya ce ya ƙara masa fifiko da wato ilimi da sani, duk irin waɗannan abubuwan. To shi kuma ya ƙara kawo mana wasu ayoyi wanda za su ƙara tabbatar muku, ba kun nemi aya ba, to ga aya nan ta bayyana. Me ya rage? Kawai sai imani da miƙa wuya. Shine Allah ya ce in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu gaskatawa ne, mu'minai da gaske na.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma fasala Talut bil junud, yayin da Taluta wannan sarkin, wato da suka ga wannan ayoyin sai suka yadda kawai, suka yi miƙa wuya, suka yi mubaya'a. Ba sabon bayan banu Isra'ila sun miƙa wuya. Kun san duk inda za mu ji, duk ayoyin da za ka ji sai sun dinga taurin kai. Ka duba lokacin sanu wannan da marikin nan da aka ce sa da aka ce su yanka, suka dinga ja'in jasi wannan tambayan su kwakulo wancan, su kwakulo wancan. To a nan ma dai a ƙarshen ƙarshe dai sun yadda yanzu sun miƙa wuya. Don haka sai mene? Ana miƙa wuya shikenan, shi ko sarki sai ya tara wato runduna. Shine Allah ya ce falamma fasala Talutu bil junud, yayin da Taluta ya fito da rundunoninsa na yaƙi, wato a qala inna Allaha mubtaliikum binahar, sai ya ce da su inna Allaha mubtaliikum binahar, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce ku ko zai jarabce ku, ya gwada ku, ya gwada imanin ku da gaskatawan ku da wani kogi ko wani wato tafki na ruwa. Sai ya ce faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha wannan ruwan, ya sha yayi tatin, yayi nak da shi, to falaysa min, baya tare da ni, bai cikin jama'a. Man lam yat'amu, duk wanda bai sha shi da yawa ba, ya ce a wannan yana tare da ni, illa man iktarafa ghurfatan bi yadi, ya ce sai dai wanda ya kamfata, wato yayi kamfata ɗaya ɗan kaɗan, ya kamfaɗi ɗan kaɗan da wato tafin hannunsa ya yi amfani da shi. Annabin Allah Ashmawil yake gaya musu haka. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasharibu minhu illa qalilan minhum, sai suka sha daga wannan kogin, suka sha da yawa, suka saba abin da aka ce musu, illa qalilan minhum, sai dai ɗan kaɗan daga cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, yayin da Taluta ya wuce wannan kogin da shi wato tare da waɗanda suka yi imani ko waɗanda suke tare da shi, qalu sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Sai waɗanda suka sha wannan ruwan wanda ba su yi imani ba cikakke suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, ai yau mun gaskiya ba za mu iya da Jalutan nan ba.
Ya za a yi ga rundunarsa, iya runduna, mu ba mu da yawa, kai ba za mu iya da su. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqu Allahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Sai waɗanda suke sakankancewa, waɗanda suka tabbatar cewa idan suka yi yaƙi dan Allah, idan suka ci nasara suna da ladan Ubangiji, za su haɗu da lada na Ubangiji. Idan aka kashe su suka yi kuma za su yi shahada, su haɗu da rahma na Ubangiji. Sai suka ce a kan min fi'atin qalilatin, suka ce su da yawa, su nawa, su nawa aka yi inda fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Suka ce inda wato wasu jama'a 'yan kaɗan suka yi galaba, suka rinjayi wasu jama'a da yawa. Suka ce amma mene? Bi idnillahi, da izinin Ubangiji, da iko da taimako na Ubangiji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu ma'as sabirin. Haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri, masu juriya, wanda suke tsayawa a filin daga, ba sa juyawa kafirai baya. A wannan ayar, bayan da shi Taluta Allah ya tabbatarwa da bani Isra'ila cewa shine masarkin nan, babu makawa, yanzu kan sai suka miƙa wuya. Don haka dama ana shirin aje a yaƙi ne, a kwato yanci, a kwato wannan akwatin, duk a samu salama ko tun daga can ana ƙara musu da 'ya'ya da sauransu. Kuma sun roƙi Allah a aiko musu da sarki wanda zai jagorance su. Don haka Allah ya ce falamma fasala Taluta bil junudi, yayin da Taluta ya wato ya bar gari, wato yayin da ya fito, kamar ka ce an riga an kimsa, an shirya za a tafi yaƙi kawai, sai ya fito da junud. Malamai suka ce sai bai ce Allah bai ce jundu ba, sai ya ce junud. Alamu da yake nuna maka cewa shi wato Taluta ɗin nan da Allah ya yi magana a kan shi a baya da yake cewa inna Allah zadahu basatan fil ilmi wal jismi ɗin nan, malamai suka ce al ilmu ba dole sai ilimi, ana son jagoranci ya zama mai ilimi ke yi, amma mai ilimi a wannan fannin, a wannan abin, ko me za a jagoranta, ba wai don kana malamin addini ba komai kai ne za ka jagoranta ba, ka yi rashin adalci. Dama shi adalci shine ajiye komai a inda ya dace da shi, fi mustahaqihi, fi makanihi, wa da'u kulli shay'in fi makani wa mustahaqihi ne ko suka ce sanya komai a inda ya dace da shi. To sai suka ce idan Allah yana magana da yake cewa fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambaye masana ma'abota sani idan ba ku sani ba, in ku kasance wanda ba wato ba ku da ilimi akan abu. Allah yana magana ba iya malaman addini ba, a'a, kowa a fanninsa shine ahlul dhikri a wajen. Da haka suka ce to nan ma yana nuna cewa shi Taluta ilimin da Allah yake ya ce ya bashi nan ya bayyana, saboda sai aka ce ya fito da runduna runduna rundunoni. Hakan na nufin cewa ya fito da bataliya bataliya. Duk sojojin da suka san abin da suke yi ke sa ake da battalions. Ku duba Khalid, to shine ne Khalid bin Walid. Kun san muna yawan kawo misali da shi a fagen yaƙi saboda ya shahara da iya dabarun yaƙi. Ku duba irin su yaƙoƙan nan da suke da Rumawa da Farisa. In ka ji irin wani irin dabara malam, a ce ma mutane in ba su da yawa ma sai a kakkasa su mutum ɗari ɗari ko kaza kaza kawai, junud, a mai da su junud, runduna runduna, sai a tura wa'ancan a dawo, a tura wa'ancan ta hagu ta dama, suna baya, sai kawai kafirai ai ta kabbara, kafirai su tunanin kawai ai wasu duniya ne kawai a wajen. To shine Allah ya ce falamma fasala Talut bil dunya, inda Taluta yahudu wato ya fito ya bai ya wato taho da wannan rundunar nasu, sai ya ce da su qala inna Allah mubtaliikum bi nar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabce ku, ko Allah ya jarabce ku da wato wani kogi na ruwa. Tunda an taho runduna, dama an san duk inda runduna suka tafi to fa abu na farko da za su fara buƙata shine ruwan sha ma kafin abinci.
Musamman a irin waɗannan lokutan. Don haka malamai suka ce a nan, tunda shi Taluta malik ne ba annabi ba, suka ce to in ma dai shi annabin Allah Ashmawil shi ya sanar da shi, ko kuma sauran annabawan, kamar yadda muka faɗa cewa akwai aqwalul ulama a nan, cewa ko shi ne ko ba ko waninsa ne. Sun ce shi Allah ya gaya ma wahayin, sai aka gaya ma waɗannan saboda a tabbatar a gwada su. Dama Allah a komai in Allah zai maka kaman promotion ne na makaranta, kafin a yi promoting ɗinka zuwa ajin gaba sai an gwada ka, sai an ma test first, second, misali in a abin nan ne a college ne, in a jami'a ne amma test CA, amma exam, sannan a ga ka cancanta ka tafi level na gaba ko baka kai ba. To haka Allah subhanahu wataala ya aje sunnar rayuwa. Shi yasa zaka ji Allah yana gaya mana Alqur'ani a gashi nan: am turiduna an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Dan haka dole idan kana son kana neman wani abu na ci gaba ko wani kana neman yardan Ubangiji ko wani abu, sai Allah ya maka ibtila'i, sai ya annabawa ma gaba ɗaya su aka fi mawa, ashaddun nasi bala'an al-anbiya. To haka to sai Allah ana son a gwada juriyarsu, za a je a fafata, to bari a fara ganin ma biyayyarsu tun yanzu, saboda shi harkan soja da kwamandansa obe ne, obedience ake nema. Da an samu wato saɓani to za a iya samu, zai iya kawo dalilin wato ruguza yaƙi ko dalilin faɗuwa a rashin nasara. Na haka ana son a gwada su. Allah subhanahu wataala sai ya sa a yi musu wannan gwajin. Wasu suka ce a shi ne yake so da yake wannan sai ya musu ma amfani da irin wannan sigar. Shikenan sai ya ce musu: inna Allah mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi. Yace to ga ruwa nan za mu zo, kuma gashi ana jin kishi. Ce to duk wanda ya zo ruwan nan, in dai ya sha ruwan nan ya kafa baki ya sha ya sha da yawa, to hakika ba ni ba shi, ta tabbata kawai baya cikin tafiya. Wanda bai sha ba to yana tare da ni, sai dai wanda ya wato kamfaci kaɗan daga cikin wato wannan ruwan da tafin hannunsa. Illa man iktarafa a garfatan ko gurfatan biyadi. Shikenan da suka zo, shikenan Allah sai ya kaddara su muminan kawai da sun zo sai suka yi biyayya. Kawai mutum sai ya dan ɗibi iya ɗan hannunsa kawai, yana ɗiba kawai sai zo ya sha kuma ya koshi, ya ba dabbarsa ya sha duk a wannan tafin hannun. Cikin ikon Allah, dama Allah yana son ya nuna musu aya ne kawai wajen kawai dan a bayyana musu masu imani, a bayyana munafukai, kamar yadda ya faru da mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tanda aka taho kafirai suka dare aka gane su. Liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, ko haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ware musu zare da abawa, aka gane muminai na gaskiya, aka gane munafukai. To su waɗannan din malamai, wasu malamai suka ce su kusan 70,000 ne, wasu suka ce 40, wasu ma adadin da ya gashi nan malamai sun kawo akwal da yawa. Akwai wanda suka ce ma 80,000, akwai wanda suka ce 120,000 ne adadin su waɗanda ba su sha ba, illa qalilan ɗin nan da Allah ya faɗa. Don haka sai suka zo su waɗannan muminan suka dinga yin haka, Allah ya nuna musu aya. Su kuma kafirai sai su ce kai, ya za a yi cikin hannu kan fata ɗaya ya ishe ni? Sai su kafa baki su sha su sha su sha. Shikenan suna sha da yawa sai jikinsu ya mutu kawai, kasala ta kama su, rashin wato imanin su cikakke sai ya bayyana, kamar yadda ya faru da wancan Zulkarnain, wancan da Allah yake kawo maka wa yas'alunaka an Zulkarnain, menene na cikin suratul Kahfi, qul sa'atlu alaykum minhu dhikra ko. To shi wannan Zulkarnain din shi ma lokacin wani abu irin haka ya faru. In ka karanta qisas zaka gani akwai littafin Qisasul Anbiya da kadai akwai littattafai da yawa karanta za ga inda ya je shi ma wata rana sun zo wani guri, suka zo wani guri ana ce ma wajen Ardu Zahab. Wuri ne sai ya zama na Allah cikin ikonsa gaba ɗaya kawai zinari ne kawai a wajen, gwal ne kawai. Amma sun zo wajen da daddare, Allah yana sai nuna masa munafukai da kafirai a cikin mutanen jama'ansa. Shi ma sai aka ce masa Ka umarce su da kowa ya ɗibi dutse, gashi an gaji, ana cikin yunwa, an gaji, sai a ce wai a ɗibi dutse. Muminai sai suka ɗiba, an ce kuma kowa ya ɗibi abin da zai iya ɗauka. Mumini sai ya ɗibo rigarsa ya cire, ya cika ta, ya ɗauka, yana shan wahala haka nan saboda biyayya ga Allah. Shi kuma kafiri sai ya ce ba dai an ce kowa ya ɗibi abin da zai iya ba, sai ya ɗan ɗauki ɗan ƙarami kawai. Sai ce ya za a yi kawai a zo a wahalar da mu a ce mu ɗauki dutse muna cikin wannan yanayin. Shikenan sai su ɗan ɗan ƙanana ƙanana. Shikenan aka ci gaba da tafiya. Ko da za a gari zai waye, rana ta fito, kawai an riga an bar wannan ƙasa, an yi nisan da ba komawa kuma. Kawai sai ga rana na haskawa, ga zinari na walƙawa, kowa sai gan shi da gol. Kai, ashe gol aka ɗibo, ashe zinari aka ɗibo. Shikenan su ko waɗancan da suka ki sai ka ga nadama, suna ta inna lillahi, gashi kaza kaza. To irin wani abu makamancin haka sai Allah ya musu kuma wannan. Dan haka dan kaɗan ɗin nan sai kaga ya isa komai. Wanda bai kai haka ba sai kaga wanda ya dan kaɗan din ya ishe shi, wanda ya sha da yawan sai kaga abin ma kishin ruwan ma sai ta ƙaru. Maimakon kishin ruwan su ya ƙare sai ya ƙaru saboda sun saba wa Allah. Shikenan dama ana jin kishin ruwa, kaga ba maganar yaƙi kenan. Shikenan Allah subhanahu wataala ya kaddara da suka zo, shine Allah ya ce fasharibu minhum illa qalilan minhum, sai suka sha daga ciki illa qalilan minhum, sai da yan kaɗan daga cikin su a waɗannan addidan da malamai suka kawo, ko 70,000 ko 80 ko 120 ko 40,000, suka ce a wato illa qalilan minhum. Allah ya ce falamma jawaza huwa wallazina amanu ma'ahu, yayin da ya ƙetare wannan ruwan shi Taluta alaihi salam tare da waɗannan mutanen da suke tare da shi. Wasu malamai suka ce har da waɗanda ba su yi imanin ba duk sun tsallaka an tafi tare da su. Amma suna tawowa suna ganin rundunar Jalut, wannan Amalikan, wannan wato rundunar na kafiran nan na masu bautan gumaka, kawai sai suka tsorata, kawai cikinsu ya fara kaɗawa, suka ce kai, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Ai yau ina mu kan, ina mu ina wannan rundunar, muna yan kaɗan ɗin nan, ya za a yi mu iya da wannan rundunar? Wasu ma kai suka ce su 313 kamar adadin a sahabu Badar. Don haka aka zo shikenan kawai sai suka dinga juyawa, sun ce ina ba za su iya ba. Kun ga munafici su ta bayyana, su da su ne waɗanda suka sha wannan ruwan a yanda aka ce kar su sha. Amma su ko waɗanda suka yi imani sai suka ce mene? A kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratin bi iznillah. Suka ce so nawa aka yi, so da yawa ma wato wasu fi'a qalila, wasu jama'a ‘yan kaɗan, so nawa aka yi mutane ‘yan kaɗan wanda suka riƙe Allah, suka riƙe annabi, suke jihadi fi sabilillahi, wanda suka dogara ga Allah, suke tare da umarnin Ubangiji, suka yi galaba akan wasu jama'a masu yawa, masu taron yuyuyu. Sabida duk yawan mutanen nan ba sa kan gaskiya, ba sa tare da taimakon Ubangiji. Wato su nuna musu cewa ba ƙanƙanta ko yawa shi ke ba da nasara ba, Ubangiji shi ke ba nasara. Idan aka bi yadda ya ce, idan ya ga daman ya ba da nasara. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai suka ce amma bi idnillah, a ƙara tabbatar maka, a ƙara nuna maka cewa ba abin da fa zai zama zai kasance sai da izinin Allah. Sun yi sauri sun ce bi idnillah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da zaka yi, wannan ma na ƙara tuna mana da wancan ayar cewa duk abin da zaka yi ka sani cewa fa sai da yaddan Allah. Shaidan ma da zai ce ne ya ce zai la ughwiyannahu ajma'in, me ya ce a farko? Wal bi izzatika, sai da ya rantse da Allah tukunna, shi ma ya nuna lalle, ya nuna ma Ubangiji cewa ya san da ya faɗa ba da izinin Allah ba, da Allah bai kaddara shaidan dan ba, da an fasa. Sabida ba wanda ya isa ya nuna cewa zai yi abu ba da yardan Allah ba kuma wannan abin ya yi. Shi yasa aka faɗa mana wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala Yana tare da as-sabirina, wato masu haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri, wato masu haƙuri akan lamarin, wato bin biyayya, yin biyayya ga umarnin Ubangiji, masu haƙuri akan tsayawa a filin daga ba za su gudu ba. Allah yana tare da su. As-sabirina, Allah yana tare da su a kowane yanayi in dai mutum ya tsaya. A nuna maka ba a irin waɗannan mawaƙin ɗin kawai ba, a komai in ka riƙe haƙuri, ka tsaya, ka jure. Saboda me yasa ake cewa aka ce masu haƙuri? Zuciya, haƙurin nan kala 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 ne. Sanya zuciya ta yi biyayya ga umarnin Ubangiji wani nau'i ne na haƙuri, sai ka yi haƙuri ka iya wannan. Hana rai yin abin da Allah ya hana ta shi ma wani nau'i ne na haƙuri, sai ka haƙura da san ranka sannan ka iya yi. Wallahu ma'a sabirin. Can ma Allah yana gaya mana inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilillahi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana san, yana tare da, yana taimakon waɗanda suke wato yaƙi dan Allah a cikin sahu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar musu da cewa in suka yi haƙuri suka tsaya ba su gudu ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su nasara. A lokaci yayi, mun riga da ma mun shiga cikin ƙarfe 5 ɗin da wasu mintuna. Za mu tsaya a nan insha Allah zuwa gobe insha Allah, sai in Allah ya nuna mana da rai da lafiya sai mu ci gaba da wannan karatu insha Allah. A kafin mu rufe, akwai manya-manyan bayin Allah tare da mu a nan wajen. Farko dai mata da Said Malam Umar ya samu halarta. Akwai Said Malam Ahmad Umar shi ma daga Sabon Gari, nahawiyun kuma mufassiru. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, muna mashe barka da zuwa. Akwai Malam Muhammad Shamsuddin wanda kuma headboy ne daga nan makarantar Karau-Karau, kuma babban malami ne dai, mutum ne wanda yake da himma a lamarin Allah. Shi ma duk ga sunan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun ziyarce mu, muna gaishe su, muna marhaba da su. Allah ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya bar ƙauna, dan ba wani abin da ya kawo su face ukhuwa islamiyya. Ba wani abu suke nema ba a nan, ba wani abu suke so ba, bal ma sun zo ne ma kila su saurara idan da wasu ababen da ya kamata a ƙara tasdidin mu akai, a ƙara abin nan sai a wannan, amma ba abin da za su karu da shi a wajen wannan almajirin. Allah ya saka da alkhairi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya cika mana cikin rahamarsa. Tambaya ce aka turo da ita, amma na ga alamun tana da yawa kuma gashi lokaci yayi, za mu ajiye zuwa gobe insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.